Tun da nake a rayuwata, wannan baiwar Allah bata taɓa burge ni ba sai wannan karin.
Billahi lazi, duk wani ɗan bariki, au kawali, au wata ta kama gida, au wata ta kama hotel, au wata ta kama koma ina ne, au wata take a cikin gari, au wata ta haura ƙasa, au wata take go and come transaction state zuwa state, billahi lazi duk ku da taro ku taho nan ku saurare ni da kunnan basira. To yan bariki, wannan gabaki ɗayan mu lokacin nadama yayi, ko mun so ko ba mu so ba, dole mu nadama. Ku duba ku gani, mutuwa ta yo cikin yan bariki, ku kuma kun san da cewa mutuwa ta shigo cikin mu. Yanzu yan bariki ne kawai suke kwanciya ƙasa. To ya kamata gabaki ɗayan mu mu ajiye makamai, saboda waɗanda suka mutu ba sai mun tona asiri mun ce yan bariki ba ne, yan cikin ƙungiya ne. Ba sai mun zo muna cewa yan bariki ba ne. Ku da mu da ku mun san cewa yan bariki ne, ba su taɓa tunanin cewa za su mutu a wannan lokacin ba. Kuna dai gani ku tumurɗa ake da su, aje nan, aje nan, aje nan. Yau ya kuka ga whoop one, whoop one, whoop two, whoop three. To Alquran ta zo kai. Ni da ma tun yau kwana nawa nake istighfari, shi yasa ku ji ni na shiru. Abun duniya ya ishe ni. Ga harkar sako bam ta sama, ya ilahi, haka sako shi muna tashan mota ba magana abada, domin Allah an tafi za a je wani state, an tafi garuwa galan. To billahi lazi, yan bariki, ku taho mi wa kan mu karatun ta nutsu. Kun ga kukan nan da muke yi a cikin bariki, mace mace nan da ake, kun fa sani ni da ku ba wani kure mure, kawai harka ce ta kwartukwar. Kukan da muke ba komai ba ne ba, sun mutu a wannan system din da muke ciki. Me za a ce wa buwayi gagara misali, sun mutu. Yanzu in murda ce ta yanka fa, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni bil musibati. Ko kuma ke Hajiya Sa'ata Sidiya Abuja an haɗa harka, in ke kika mutu fa, qalu in Allahumma ke na rantse da Allah ku taho duk ku zo ku mu san inda yake mana ciwo. Lokaci yayi, dama shekaru sun ja, dan duk a cikin mu ba a shekara 20 kaf din mu, wallahi ba a shekara 20, shekaru sun ja, manyance ya fara bayyana ta ko ina. Tun kafin ma a zo, tun kan Allah ya kwashe mu ai mana dariya a haƙura, a baiwa children su zo su tsora daga inda aka tsaya. In Allah yayi kuma ba za su yi ba, su mu da mun yi ritaya.